Allah a cikin Alƙur'ani yake cewa walaqad arsalna ila umamin min qablika.
ولقد أرسلنا إلى أمم من قبلك فأخذناهم بالبأساء والضراء لعلهم يتضرعون. فلولا إذ جاءهم بأسنا تضرعوا ولكن قست قلوبهم وزين لهم الشيطان ما كانوا يعملون.
Falamma nasu ma dhukkiru bihi.
فلما نسوا ما ذكروا به فتحنا عليهم أبواب كل شيء حتى إذا فرحوا بما أوتوا وأخذناهم بغتة فإذا هم مبلسون.
Allah ya ce walaqad arsalna ila umamin min qablika. Allah ya ce wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, hakika mun aika manzanni zuwa ga al'ummomin da suka zo kafin ka. Lokacin da manzannin nan suka je, waɗannan al'ummomi sai suka tashi faɗa da manzanninsu, suka yi yunƙurin kashe annabawansu, suka ƙaryata manzannin Allah, suka ƙaryata annabawansu. Allah sai ya ce fa akaznahum bil ba'sa'i wad darra. Allah ya ce sai muka jarabce su da talauci da matsaloli da cututtuka. Me yasa? Allah ya ce la'allahum yatadarra'un. Allah ya ce domin su kaskantar da kai su koma zuwa ga Allah. Jama'a muna fahimta? Allah sai ya ce falaula iz ja'ahum ba'suna. Me yasa lokacin da azabar mu ta zo musu suka gansu a wannan hali na kakani kayi tadarra'u, ba su kaskantar da kai ba? Allah sai ya ce ko walakin qasat qulubuhum. Allah ce sai dai zuciyarsu ne ta bushe. Wa zayyana lahum shaytanu ma kanu ya'malun. Shaytan ne ya kayatar musu da abinda suke aikatawa. Jama'a muna fahimta? Walakad arsalna ila umamin min qablika. Allah ya ce hakika mun aika manzanni da yawa cikin al'ummomin da suka zo kafin ka, amma da suka kafirce fa akaznahum bil ba'sa'i wad darra. Allah ya ce sai muka jarabce su da mummunan talauci, muka jarabce su da cututtuka da matsaloli. La'allahum yatadarra'un. Allah ya ce kuma mun yi haka ne don su kaskantar da kai su koma zuwa ga Allah. Kamar wani ne ya ce to Allah gashi ai sun halaka. Allah sai ya ce falaula iz ja'ahum ba'suna. To me yasa lokacin da suka ga azaba ta tinkaro su tadarra'u, me yasa ba su kaskantar da kai sun koma ga Allah ba? Walakin qasat qulubuhum. Allah ce zuciyarsu ta bushe. Wa zayyana lahum shaytanu ma kanu ya'malun. Allah ce shaytan ya kayatar musu da abin da suke aikatawa. Abin da suke aikatawan da aka jarabce su, maimakon su gano cewa laifuffukan da suke yi ne, kafircin da suke yi ne sababin fadawansu cikin wannan matsalan. Jama'a mun fahimta? Sai ya sawwara musu, ya zayyana musu wani abu daban, sai tunaninsu ya koma kan wani abu har aka halakar da su. Falamma nasu ma zukiru bihi. Allah ce lokacin da suka yi watsi da abin da aka musu wa'azi da shi, an gaya musu ga abin da Allah ya umurce ku da shi, sun ki. Falamma nasu ma dhukiru bihi fatahna alaihim abwaaba kulli shay'in. Allah ce sai muka buɗe musu kofan komi alkhairi ta ko ta ina. Hatta idza farihu bima utu, har sai da suka yi farin ciki alfahari da abin da aka basu, akasnahum bagatatan. Allah ce kawai sai muka damke su kwatsam, fa idza hum mublisun. Allah ce sai ga su a cikin ɗebe tsammani da rashin mafita. Ai haka ne, idan aka ce sabon Allah yana haifarwa mutane abu kaza, to wani sai shaidan ya jefa mishi, a'a ba wannan bane, ai abu kaza ne. Jama'a mun fahimta? To su ma abin da shaidan ya yi musu kenan. Falaula iz ja'ahum ba'suna. Allah ya ce me yasa lokacin da suka ga azaba, cututtuka, matsaloli, talauci ya addabe su, tadarra'u su koma zuwa ga Allah, walakin qasat qulubuhum wa zayyana lahum shaytanu ma kanu ya'malun. Shaytan sai ya canza musu tunani, sai ya maida tunanin su kan wani abu, wallahi har sai da suka zama tarihi. Kun ji abin da shaidan ya musu? Adawa Samudawa.
وعادا وثمود وقد تبين لكم من مساكنهم وزين لهم الشيطان أعمالهم فصدهم عن السبيل وكانوا مستبصرين.
Wa adan, adawa, wa samuda, da samudawa, wa qad tabayyana lakum min masakinihim. Allah ya ce ai wani sashi na gidajensu ya bayyana gare ku, in ma ba ku gansu ba. Allah ya ce ai kun ga gidajensu. Wa zayyana lahum shaytanu a'malahum, shaydan ne ya ƙayatar musu da munanan ayyukansu, mummunan aiki suke kai. To da ya zo ba su mafita, sai ya tsara musu wani tunani, sai suka bi tunanin. Duka idan ka bi Alkur'ani, kowace al'umma za ka ga irin yadda ya ɗana mata tarkon ta fada. Su adawa sai ya yaudare su da ai suna da ƙarfi. Jama'a, mun fahimta? Sai ya yaudare su da ƙarfinsu. Wa amma adun fastakbaru fil ardi bighairi alhaqi.
فاستكبروا في الأرض بغير الحق وقالوا من أشد منا قوة أولم يروا أن الله الذي خلقهم هو أشد منهم قوة وكانوا بآياتنا يجحدون.
Wa amma adun, Allah ya ce adawa, fastakbaru fil ardi bighairi alhaqi, sun yi girman kai a bayan ƙasa ba tare da haƙƙi ba. Wa qalu, suka ce, man ashaddu minna quwwa, suka ce waye ya fi mu ƙarfi, za a mana azaba. Suka ce waye zai iya kama mu yi mana azaba? Mutane ne kira, Allah ya ba da labarin su, wa iza batashtum batashtum jabbarin. Duk girman dutse haka ba'ade zai je da abin kankara ya fere shi, ya yi ciki da falo da duk abin da yake buƙata a cikin dutsen. Suka ce man ashaddu minna quwwa, ana cewa da a mana azaba, waye zai kama mu? Kaga ga abin da Allah ke gaya musu, sai shaidan ya kai tunaninsu zuwa kan wani abu, haka suka yi ta bibiyansa har abin da ya cin musu ya cin musu. Jama'a, ni muna fahimta? To daga lokacin da daga cikin tarko da shaidan ke jefa wa bawa shine mummunan abu ne, sai ya soyantar maka da abun, ya gyara abun ta yadda ba za ka iya faɗa da abin ba, ba za ka iya kyaman abin ba. In kuma wata jarrabawa ta zo sanadiyarsa, sai ya kautar da tunaninka, amma dai kana nan akan wannan abun, abu ne mai kyau. Wa adan, adawa, wa samuda, da samudawa, wa kad tabayyana lakum min masakinihim. Allah sai ya ce wa zayyana lahum shaytanu a amalahum, shaydan sai ya kayatar musu da munanan ayyukansu, sai suka gansu a matsayin masu kyau. Fasaddahum an sabili, ya tsare su daga hanyar Allah, wa kanu mustafsirin, kuma mutane ne da suke da basiran da za su gane, amma gashi ya kange.